Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 19. A kullum addu'a ta ita ce Allah ya baki miji na gari wanda zai riƙe tsakani da Allah ya kula da ke. Sai gashi Allah ya miki sauyi da ɗan uwanki, kenan shine alkhairi a gare ki tunda shi muka roƙa ya ba mu. Ki sai ki iya bakin ƙoƙarin ki ganin kin kyautata masa, kuma ki riƙe amanar ƴan marainiyar da aka bar masa. Idan kika yi haka, sakamakon ki na wurin Allah. A ƙarshe ina miki fatan alkhairi, ina kuma miki addu'ar Allah ya baki zaman lafiya ya tabbatar da farin ciki a rayuwarki. Ta ƙarasa magana cikin sanyin da jikinta yi na kewar tilin ‘yarta da ta fara tun yanzu. Kuka sosai nake yi, zuwa lokacin ina ƙara ƙanƙame Ammi. Maganganun da sun yi matuƙar sanya min jiki. Nan take ni matsoron rabuwa da ita ya mamaye ni, irin wanda ban ji ba a lokacin farko da za a kai ni gidan Yana Bel. Cikin kukan da ya ci ƙarfi na, na mata alƙawarin yin duk abin da ta ce min. Sai na kuka mai isa ta kafin a mata rarrashe ni na shiru ina ta sake ajiyar zuciya. A ranar dai a ɗakin Amina kwana tare da ita, kamar wacce aka ce gobe za a kai ni kuma ba zan ƙara ganin ta ba. Washe gari na tashi jikina alhamdulillah babu zazzaɓi, sai dai rashin ƙwarin jiki da na tashi da shi. Tunda safe an ta'ada ta zo ta sa ni a gaba da kayan gyara don ta ce gyaran jiki za ta min wanda ya amsa sunan gyara. Ba dan ina so ba na bata ta ware ta dirji fata ta kamar za ta sauya min wata. Zuwa yanzu na gaji da wannan gyaran da take min da ɗure-ɗuren magunan take ta min tunda bikin ya matso. Ana gama ne wanka na kwanta baccin gajiyar da aka tara min. Ban tashi farkawa ba sai kusan 12 na rana na tashi na karya. Sama tun jiya ta wuce gida saboda zuwa wurin aiki. Daga ni sai Anisa sai Asiya muka wuna a ɗakina. Sai sashen Hajji da muka je da yamma dan na ce ni na gaji da zama wuri ɗaya. Washe gari 'yan Katsina suka tashi da shirin komawa tun da kai amarya ba yanzu ba. Sun ce bayan nan za su zo ganin ɗaki ko kuma ina haihu su zo suna. Haka aka haɗa musu 19 ta arziki suka tafi cike da farin ciki ana son barka. 'Yan Yola ma wasu sun koma, wasu kuma suna sashen Hajjo, sun ce ba su tafi ba sai su raka amarya har ɗakinta. Tun da dai Alhaji Babba ya ce ya gama duk abin da yake nan da sati 2 ya ɗauki matarsa, zuwa lokacin ta gama rawarewa. Wasu wasan momi dai sai da ta kwana 4 a asibiti kafin aka sallamo ta da gida. Sau biyu sa amma suna zuwa duba ta kafin a sallamo ta, amma ko kallon inda Ammi take ba ta yi bare ta amsa mata ya jikin da take mata. A wannan karan Hajja kasa shiru ta yi, sai da ta faɗa wa momin baƙaƙen maganganu da suka ƙara ƙona zuciyarta, dan ta saje ta yi mata a gaban matan gidan. Ta kuma ce idan ta yi wasa za ta kashe kanta a banza da wofi, da baƙin ciki da hasada da ta sa a zuciyarta na mutanen da babu abin da suka tare mata. Haba dan Allah, ni tun da nake ban taɓa ganin baƙar zuciya mai azabar riƙo irin taki ba, Habiba. A ce abin duniya ba zai wuce ba a wurinki? Kika ce akan ki aka fara masoyi? Haba, shekaru aru aru amma ki riƙe yar uwarki akan abin da ya faru bayan ba laifinta ba ne? Haka Allah ya tsara. Mu wanda ke abin nan ma akan sa baya duniyar, amma dan masifa kin hana zuciyarki sakat. Na ɗauka rashin Nabil da kika zai zama miki darasi. Ashe ƙara busa miki da zuciya yi. To Allah an baki sauwaƙe wa kanki ba, za ki kashe kanki a banza. Kuma takwara zama daram a gidan mijinta mutuka raba insha Allahu. A take wannan maganar cikin jin haushin baƙin hali da hasara da Habiba take nunawa. Wani irin tauraron hawayen baƙin ciki ne da kunyatar da ita da Hajja ta yi a gaban mutane suka zubo daga idanun Momi. Baya kawai ta juya musu tana fashewa da kuka mai raɗaɗi. Amina tana taya ta, yayin da Sakina ke ta harare-harare tana cika tana batsewa. Sai dai ba fuskar da za ta iya kawo wa Hajja warki domin kuwa kowa ya san wace ce ita. Domin kuwa mace ce mai kama kanta da kuma kwarjinin da ba a kawo mata wargi. Ficewa Hajja ta daga sashen, dawo suke daga asibiti ta shigo duba ta, ta same suna mai da magana akan abin da ya faru. Shine ta mata tas a gaban matan gidan da suka shigo duba ta. Tun daga wannan ranar da ya zo ya saka ni cin abinci ya bani magani ban sake ganin sa ba har kwana 4. Sai dai kullum ina ganin text message ɗinsa na tambayar lafiyata. Sai da ya zo gidan da safe ya shigo gaishe da Ammi, ni kuma na fito daga ɗakina zuwa dining table yin breakfast. Da Ammi ta taso ni daga bacci na yi. Ƙaraso mana Habibti, cewar Ammi ganin na tsaya na kasa ƙarasowa. A natsa na ƙarasa na zauna saman kujera. Ɗaguwa ne da nufin na gaishe shi, sai na tsinci idanunsa na mun wani irin kallo don saba gani daga gare shi. Baki na tsuke na tura shi gaba ina mita. Wani mene masa oho. Kansa ya ɗauke yana kaɗa kai a ransa yake faɗin rigimammiya. Cikin nutsuwa da matuƙar girmamawa yake gaishe da Ammi tare da tambayar ta mai jiki. Cike da kula ta amsa masa tana cewa jiki alhamdulillah ai ta ware sai dai son jiki irin nata. Kallon sai da shi saman fuska ta irin wai haka ɗin nan. Fuska na kwaɓe kamar zan saka masa kuka, ya saurin kaɗa min kai alamar kar na yi. Kin gani ba ni wuri in wuce. Na rasa yaushe zaki san kin girma. Ammi ta faɗa tana miƙewa tana fi ƙofar da za ta kai ta ɗakin Baba Malam. Good morning Hamma. Na faɗa a hankali ina kallon fuskarsa da ta wani shar da ita. Tana fitar da annuri, kwarjininsa da haibarsa na cika min ido. Kin tashi lafiya Mami Little, ya jikin? Ya tambaya yana tsare fuskata da ido. Wani irin horuwa na ji kaina yayi jin ya kira ni da Mami Little. Lokaci ɗaya kuma na kwaɓa fuskata zan saka masa kukan da baya so. Menene? Ya faɗa yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Bayan an nuna min an fi ƙarfi na an ƙwace min ita. Na faɗa har zuciyata hawaye na zubo min. A natse ya taso ya zo kusa da ni ya zauna.
Hannu ya saka ya riƙo nawa ya sarƙe wuri ɗaya kafin ya fara magana cikin nutsuwa da kamewarsa ya ce, "Kin ga ya isa haka, karki kuka kin ji, ba wanda zai ƙwace miki yarki. Ni da kaina zan kawo miki ita, amma ba yanzu ba sai ta ƙara wayo. Ai kin ga yanzu yarinya ce, ba za ki iya kula da ita ba ko?" Ya ƙara magana cikin rarrashi da sigar tambaya. Da sauri na girgiza kaina ina cewa, "A'a, ni dai a kawo min ita, hakan zan iya kula da ita." "To shikenan na ji, amma sai kin daina rigima, sannan kuma sai kin koma gidanki. Ai yayi haka ko?" Shiru na ɗan wani lokaci sai kuma na ɗaga masa kai alamar na yadda. "Ok, to mu je ki bani breakfast, ana jira na asibiti." Tashi ne na ƙarasa tebul ɗin na haɗa masa breakfast muka yi tare kafin ya fice ya nufi asibiti. Ni kuma na shiga tattare kayan da muka ɓata ina wankewa a kicin. Mai taya Ammi aiki tana gyara kicin ɗin. Kamar wasa alaƙa mai ƙarfi ta fara shiga tsakanin Alhaji Bilal da Samha. To bi hanya tana ƙara haɗa su bayan sauke ta da ya a ranar da motar ta samu matsala. Haɗuwarsu ta biyu a kamfanin sa ne, ta je amsa wasu bayanai da aka tura ta daga ofis ɗin manaja. Har ta gama abin da ya kata ta fito za ta wuce suka haɗu da shi. Shigowarsa kenan ya ganta tana ƙoƙarin shiga motarta. Da kansa ya ƙarasa suka gaisa cikin mutunta juna. A nan ne ya amshi lambar wayarta da nufin za su riƙa gaisawa. To tun wannan lokacin yake ɗan kiranta suna gaisawa kaɗan kaɗan har shaƙuwa mai ƙarfi ta fara shiga tsakaninsu ba tare da sun farga ba. Samha mace ce mai kirki da iya mu'amala da mutane, sannan tana da nuna kulawa akan wanda take tare da shi. Da waɗannan ɗabi'u nata ta fara kama zuciyar Alhaji Bilal, har ya ji zai iya yin rayuwa da ita idan har za ta amince masa. Bai fito ya faɗa mata cewa yana son ta ba, amma duk wasu alamomi da ke nuna hakan ya bayyana mata su. Ita ma har cikin zuciyarta ta ji yana burge ta, kuma za ta iya rayuwa da shi matuƙar ya buƙaci hakan. Don haka yau bayan ta tashi daga wurin aiki ta wuce gidan su Hanan saboda tana buƙatar yin magana da ita. "Sai yau nake ganin ki Samha, anya ko da amana?" Na faɗa ina hararar Samha wacce shigowar ta kenan cikin falon Ammi da muke zaune da Anta Ade. Ta tsare ni sai na cinye dahuwar kaza da ta yi min. Ga kuma ƙaton galan can cike da tsumin sassaƙen ɓaure wanda ya ji zuma da mazar ƙwaila sai tashin ƙamshin kanumfari yake yi. Gaba ɗaya a kwanakin abin da take ta yi min kenan. Dan yau cewa ta sai na shanye wannan galan ɗin duka, maganin sanyi da rana ne. To son inda na samu ma shine abin zaƙi gare shi. Ga ƙamshin shi, shi yasa na ta banka babu musu. Zama ta kusa da ni tana gaishe da Anta Ade da take kwaɓa wani haɗin dilka da za ta min amfani da shi da daddare. Cikin sakin fuska ta amsa tana tambayar ta aiki da kuma mutanen gida. Amma da ke kicin tana haɗa dina ce ta fito, suka gaisa. Kafin na miƙe muka tafi ɗaki na don mu tattauna domin na kamar da magana a bakinta. "Aminiya, wata magana ce mai mahimmanci da shafi rayuwata nake so mu tattauna da ke." "To ina jin ki, me yake faruwa?" Na faɗa ina kallon ta. Tun daga haɗuwarsu ta farko da Alhaji Bilal da alaƙar da ke tsakaninsu har zuwa yanzu ta faɗa mata komai, sannan ta ƙara da faɗin, "Shawara nake so ki bani kafin ya tare ni da magana rasa abin da zan ce mishi. Dan ya ce gobe zai zo min da magana mai mahimmanci. Har ga Allah zuciyata ta samu nutsuwa da shi. Na ji zan iya rayuwa da shi. Ko ba komai zan rage masa raɗaɗin rashin da ya yi. Tunda kin gani ma ba wanda na tsira a matsayin miji. Dama kuma Abba ya min magana na fito da wanda nake so. Na yi addu'a na neman zaɓin Allah, sai gashi Allah ya haɗa ni da wanda ban taɓa tsammani ba. Amma ya kike gani?" Ta ƙare magana tana kallon ƙasa kamar mai jin kunya. Murmushi na saki, na saka hannu na ɗago fuskarta, ina dafa kafaɗarta na ce, "Yau kuma ki na zama hala, na ga kina wani sunkuyar da kai." Na ƙare magana cikin sigar tsokana. "Ba haka ba ne Hanan, kawai na ji ina jin kunyar ki ne. Sai dai kin san bani da wacce zan iya magana nan da ita sai ki." Ta faɗa tana kallo na. A jiya zuciya ta sauke kafin na ce, "Kar ki ji wani kunya ko nauyi na dan kin so Alhaji Bilal. Allah ne bai kaddara aure na da shi ba. Dan mun soyayya da shi hakan ba zai hana ki so shi ko shi ma ya so ki dan kina ƙawata ba. Zan yi matuƙar farin cikin kasancewar hakan Samha. Domin kun dace da ke da Alhaji Bilal, saboda mutumin kirki ne da ya samu shaida auren mutane. Samun shaida da karɓuwar da ya auren iyayena ya sa na bashi dama na fara kula shi. A hankali ya amfani da kyawawan halayensa da kyautatawa da yake nuna min har na amince zan iya rayuwa da shi. Sai dai Allah bai nufi hakan ba. Ba zan ce miki ban ji komai ba lokacin da aka ce an fasa aurena da shi saboda ban zaci haka ba. Sai dai daga baya mun fahimci juna, mun kuma yi wa junanmu uzuri. Na amshi zaɓin da Allah ya min, na kuma gode masa. Shi kuma na masa fatan alkhairi kamar yadda ya min. A halin yanzu babu komai a zuciyata game da shi. Haka ina taya ki farin cikin samun nagartaccen mutum. Ina muku addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin alaƙar ku. Da ƙarshe ina baki shawara ki yi addu'a ki nemi zaɓin Allah. Matsayar ki ji nutsuwa a zuciyarki game da al'amarin, kar ki wasa da damar ki. Sannan dan Allah ki kula da shi tsakaninki da Allah. Duk da bai taɓa faɗa min matsalar da ke fuskanta a gidansa ba, ni da kaina na fuskanci wasu. Da kuma wasu maganganun da suka dinga yawo a lokacin da yake neman aure na. Saboda haka ki zama masa canjin alkhairin da yake nema. Na ƙare magana ina dafa kafaɗarta. Na gode sosai da shawarar da kika bani Hanan. Kuma insha Allah zan yi addu'a kamar yadda kika ce. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Amin ya Allah, na faɗa mata muka shiga wata hirar. Wai yaushe zaki tare ni? Samha ta tambaya. Ke ba wani abu da za a ƙara yi. Na ji an ce ran Friday zai zo mu tafi. Na faɗa cikin sanyin jikin da ya zo min lokacin da na yi magana tafiya na bar gida. Sai bayan magrib na rako Samha har wurin motar ta wuce, ni kuma na koma ciki. Washe gari ya kama saura kwana 2 tafiya ta kamar yadda aka faɗa min. Tun safe Anta Ada ta zo min da mai lalle da kitso.
Bayan an gama gyara gashin an wanke shi tas da haɗaɗɗun mayuka da turaruka. An yi min wankin ƙafa da gyaran farata. Aka yi zaman tsara min ƙananan kitso don ba a taɓa min irinsu ba tun da nake. Saboda ni dai Allah ya ni bana son kitso, na fi so kawai na je a wanke min shi na ɗaure. Sai kuma manyan karɓa da ake min wasu lokutan. Masha Allah, haka kowa ke faɗa lokacin da aka gama tsara min kitson nan. Ya sako saman bayana na ta sheƙin mai da tashin ƙamshi. Sallah da abinci muka ci, aka yi zaman zana min haɗaɗɗen lalle ja da baƙi. Ya yi matuƙar haska fatata, ya yi min masifar kyau, har bakin mutane kasa rufuwa ya yi. Jan ya yi kamu sosai har maru nake yi. Ni kai na kasa ɗauke idanuna ne akan lallen, haka ne ta shafa shi ina murmushi. Sai dai fa na sha zama don sai da na kusa kuka an ta bari aka cire shi. Don haka a gaje nake, ina yin sallar isha'i na ci abinci na kwanta bacci, ban ko bi ta kan tashi da anta a dake min ba akan in tashi in ci wannan in sha wancan. Na bacci na kawai na ƙyale ta tana ta mita. Washe gari aka je gidan Hamma Jabir da ya sha gyara kamar ba shi ba. Gaba ɗaya an fitar da komai aka zuba min haɗaɗɗun furnitures ɗina da suka amsa sunansu. Duka ɗakunan da ke sama da ƙasa sai da aka zuba min tsadaddun gadaje da duk abin da ake ƙawata ɗakin 'yar gata da shi. Haka ma duka falon an ƙawata su da duk wani nau'in kaya da ake ƙawata falo da su. Kicin ɗin da ke sama da ƙasa duk su ma an zuba kayan amfani. Lokaci ɗaya gida ya ɗauki kala da walwalin sababbin kaya. Sai tashin da daɗin ƙamshin turarukan da aka baɗe gidan da shi yake yi. To sai a mata zuba maƙudan kuɗaɗe wurin zuba min tsadaddun kayan da suka ƙara motsa hassada masu hassada. Iya kuɗin da ta kashe wurin haɗa min kayan ƙamshi irin su humra da turaren wuta ba kaɗan ba ne. Duk wani abu da ake wa 'yar gatan da ta amsa sunanta 'yar gata, amma da ba malam sun yi min. Ba abin da zan ce sai dai in taya su da addu'a da fatan gama da duniya lafiya. Lokacin da kamfanin da aka ɗauka suka gama shirya gidan, sai masha Allah kawai ke tashi daga bakin sa'an ta Ade da suka kula da aikin. Lokacin da suka dawo gida kuwa ana ta ba da labarin haɗuwar da gidan yayi. Sai da bakin ciki kusan halakar da momi. Ita da Hajiya Mama da a wannan karin ta kasa ɓoye hasadarta, ita ma ta biyo momi suka riƙa da maganganu. Saboda duka yaran ta biyu da ta aurar babu wacce ta samu ko wanda ya kusa kama kafar Jabir ne bare ya kamo shi. Ga magana yadda aka yi wa Hanan kayan da babu wacce aka kwatanta yi wa su a gidan gaba ɗaya. Da haka suka riƙa da magana suna cewa Amidan ta fariya ne ta haka, kuma a banza da ba a san asalin balbela ba shine za ta rinƙa ɗaga mutane kai. Ai kowa san ubanta a matsiyacin sa ya shigo Kano. Dukiyar take tuciya da alfahari da ita a wurin masoyin da aka mata ƙarfin hali aka ci amana ta aka same ta ba gadon iyaye ba ne. Wannan karin magana ta yi wa Ammi matuƙar ciwo da ta kasa shanyewa har sai ta maida wa Momi martani. Kiran iyayenta matsiyata da ta iya mata ciwo sosai har ta zubar da hawaye. Abin da bata taɓa yi ba yau sai da ta yi, dan har sashin Momi ta je ta gasa mata baƙaƙen maganganu da an ta'a da ta yi mamakin fitowarsu daga bakin Ammi. Kowa sai da ya mamaki a gidan. Dan tunda aka san rashin jituwa da ke tsakaninsu a gidan ba a taɓa ganin Ammi ta biyo Momi ko da mai da maganar baki ba ne. Sai da ta ƙure haƙurinta ta iske ta har sashinta ta maida mata zazzafan martanin da ya sa ta raina kanta. Ke kin san da abin da kike min kawai ɗauke kai nake ba tsoron ki nake ji ba Habiba. Ina duba girman amintar da muka tashi da ita ne da kuma girman amincin da ke tsakanin iyayenmu. Sannan ina miki uzuri da tunanin wata rana zaki san kin girma ki daina wannan dabbacin da kike yi. Amma sai na ga alamar kullum ƙara cin ƙasa kike yi har yanzu baki san Allah ɗaya ba ne. Zan ja kunnen ki da babban murya. Duk iya rashin mutuncin da zaki iya ɗebowa ki sauke shi a kaina ni da Habibti zan iya ɗaga miki ƙafa. Amma iyayena da ke kwance a ƙasa ko da wasa kar haukan ki ya ƙara sa ki ƙoƙarin faɗar baƙan magana akan su bare zagi. Idan kuma kika yi abin ba zai mana kyau ba. San dai abin da ke faɗa na miki to na yi miki ɗin. Ki duk abin da zaki idan zaki iya. Maganar ƙwace saurayin da ke yi shi ya gani ya ce yana so ba ni na tallata kaina a wurin shi ba. Mace na ta isa ita take ƙwacen saurayi a hannun ballagazar mace. Duk abin da ke ji da shi daidai nake da ki domin kuwa abin ya ishe ni. Haba dan Allah wannan wace irin jaraba ce abu ya ƙi wucewa a wurin ki haba. Amma ta ƙarasa a cikin fusata da ba a taɓa ganin ta daga gare ta ba. Ta gaba ita da ƴar uwarta da take binta tana kallon ta da mamaki. Na suka bar Momi da sakakken baki ita da Hajiya Mama da sauran waɗanda aka yi abin a gaban su irin su Mami Sakina da ke ta kumfar baki. Tabbi lalle yaya ashe dama kin iya masifa haka ke barin matar ce take hawa miki kai? Anta Ada ta faɗa cike da jin daɗin yau ƴar uwarta ta ƙwatar wa kanta ƴanci. In kula ta Ammi ta zauna tana sake zuciyar da har yanzu ranta ɓace ki. Duk abin da ke faruwa ina ɗakina ina bacci ban sani ba sai da na tashi Anta Ada ke bani labari. Ko da Abba ya dawo ya ji abin da ke faruwa wannan karan ransa ya matuƙar ɓaci. Wato duk irin jan kunnen da yawa Habiba bata ji ba sai da ta da wata masifar. Dan haka kasa haƙuri a wannan karin ya tura ta gidansu ba tare da ko Hajiya sanarwa ba. Dan ya san hanawa za ta yi kuma gaskiya ya kamata ya koya mata hankali. Hakan ko ba ƙaramin girgiza ta yi ba. Dan tunda suka yi aure a tsawon shekarun nan bai taɓa cewa ta je gidansu ba tun suna yarinta bari yanzu da girman su. Duk iya abin da take masa na rashin kyautatawa yana jurewa ya mata uzuri saboda soyayyar da yake mata. Shi yasa yanzu da ya buɗe baki ya ce ta je gidansu zai neme ta sai abin ya zo mata a matuƙar bazata. Da farko kin tafiya ta yi, sai da ya dawo ya ce idan har ya dawo ya same ta to zai mata abin da ba zai musu daɗi ba ga baki ɗayansu. Alhaji ni yau kake cewa in tafi gidanmu ni Habiba? Ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai da mamaki. Har ki tafi ki bari na kuma samun ki a nan. A nan ne za ki tabbatar da abin da nake nufi. Abba ya faɗa seriously. Amina ke matsanancin kuka ta je ta tsuguna ta riƙe ƙafafunsa tana roƙonsa akan yayi haƙuri. Hannunta ya kama ya miƙar tsaye ya ce, maza ki shiga ɗakin ki.
Bai ƙara cewa komai ba, ya gaba zuciyarsa na tafarfasa da irin abin da Momi ke yi na zubar masa da mutunci a cikin familin su. Mami Sakina da bata tafi ba, ita ce ta kama hannun Momi tana faɗin, "Mu je dan Allah yaya, sai me dan ya ce ki tafi gida. Daɗin abin shine kina da gidan iyaye, ba a titi ya ɗauko ki ba." Gaba Momi ta yi, zuciyarta na wani irin tsinkewa, tana faɗin, "Ba za ki gane ba ne Sakina. Kin san halin Baba sarai. Kin san me zan tarar a gidan matuƙar ya san abin da yake faruwa." "Ba abin da zai faru, mu je dan Allah, kar ya dace mana mutunci." Sakina ta kuma faɗa. Cikin ko Amina ta fara magana tana faɗin, "Irin abin da nake gudun faruwarsa kenan Momi. Kin ƙura haƙurin Abba, gashi ne yanzu ya ce ki bar masa gidansa. Yanzu ya za mu yi kenan?" Ko ta kan magana ta ba su ba saboda haushin yadda ta canza Momi take ji. Gaba ɗaya yanzu bata goyon bata akan duk abin take yi. Sai dai mata ta mata nasiha idan tana wasu abubuwan. Shi yasa gabaki ɗaya Momi ta daina sake mata sosai, ta ce wai bata kishin ta. Tana zaune a falo tana kuka suka zo suka fice ba tare da sun dube ta ba. Tana fita ta kuma fashewa da wani matsanancin kuka, sai da ta yi mai isarta kafin ta rufe ƙofar ta nufi sashin Hajjo don sanar da ita abin da yake faruwa. Ko ta sanar da Hajjo abin da yake faruwa, faɗa sosai ta yi ina hukuncin da Abba yanke ba tare da shawararta ba. Duk da cewar Habiban ta cancanci wannan hukuncin, sai dai akwai mutunci a tsakaninta da iyayenta. Haƙuri ta ba Aminatu akan za ta yi wa abbansa magana. Duk wannan bidirin da ke faruwa ba wanda ya sani, don ko tafiyar Momi ba wanda ya lura da ita. Daddare bayan sallar Isha'i, Anta Ada ta taimaka min na shirya cikin wata straight gown mara nauyi ko kaɗan. Sai dai fa ta yi matuƙar haɗuwa, ta kuma zauna da a jikina, ta yi min kyau. Rigar red color ce mai cizawa, don haka ta yi matuƙar haska fata ta. Wata kyakkyawa kuma tsadaddiyar lafaya ce less black color ta naɗa min a jikina da ta yi matuƙar yi min kyau. Ba ɗigon kwalliya a fuskata sai sheƙin da take ta yi. Ina tabbatar da wani annuri don irin gyaran da na sha ni kaina idan ta a fuskata ina jin take wani santsi, sai na ji wani daɗi. Iya lips gloss kawai ta saka min. Ko kwalli ba a idona saboda wanda nake ta yi tunda aka fara shirya ni da sunan miƙa ni gidan mijin da aka ce za a yi. Tsaf ta gama shirya ni na fito tamkar wata shuwa Arab ko irin kanuran nan. Hannuna ta kama ta kai ni gaban Ammi ta dire. Wuri ta samu ta zauna, suka saka ni a gaba da nasiha. Ina ta kuka yayin da ita ma Ammi ke dauriyar riƙe nata kukan. Allah nuna mata za ta miƙa tilin ita gidan miji a karo na biyu wanda take fatan ya zama na ƙarshe. Ami da kanta raka ne sallama da Baba Malam, inda shi ma ya min nasiha mai ratsa jiki. Ya ɗora da min addu'ar dacewa da kuma neman tsari. A ƙarshe ya hore ni da in yi haƙuri kamar yadda kowa yake ta maimaita min. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni